Wasiqal ladina kafaru, Allah ce za a gargada waɗanda suka kafirce ma Allah ila jahannama zumara, zuwa ga jahannama tawaga tawaga. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka iso bakin wuta, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wuta. Za mu zo mu karanta na 'yan aljanna, su kafin su zo an buɗe. Kafin su iso an buɗe, amma na wuta sai sun iso bakin wutan tukunna a buɗe wutan. Malamai suka ce to me yasa haka? Su waɗancan kafin su zo an buɗe, suka ce ai yana daga cikin karrama bako, kar a ce bakon sai lokacin da ya iso bakin ƙofar gida ko ƙofa tukunna ka ciro alki aljihu ka ce zaka buɗe mai ƙofa.
Na'am.
Ai akwai rashin karrama shi. Ai ya zo ya samu kawai waje a gyare. To me yasa na 'yan wuta su kuma sai sun zo tukunna a buɗe? Aka ce saboda tiririn wutan in an buɗe ya ɗan iyo kansu kafin su shiga. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka iso mawuta, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wuta. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutan sai su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum? Za su ce musu ashe manzanni daga cikin ku jinsin ku ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna kuma gargaɗin ku game da haɗuwa da wannan inin naku. Kun ji tambayar da za su musu?
Na'am.
Ƙalubala. Sai su ce sun zo an gaya mana. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Yana daga cikin adalcin Allah. Duk abin da zai kama ka akai sai ya sa an maka wa'azi akai.
Allah.
Allahu akbar. Malam, me kai musulunci daɗi? Yanzu fa duk dokokin Najeriya ka je ka yi lissafi guda nawa kai ka sani. Kundi ne, kundi ne, bolum ne, bolum ne, da yawa. Za ka samu a dokokin Najeriya babu ƙwarara guda 10 da ka sani. Amma duk wannan bolum bolum ɗin in ka taka ɗaya za a ma hukunci. Jama'a mun fahimta? Ƙasa ce da take da yare sama da 300 daban-daban. To idan da Allah ne, abin da za a ma bayi sai a yassare waɗanda za su karantar da su waɗannan dokokin da yarurrukansu. Ba ga addinin musulunci ba? Yadda muke karatun nan haka za ka samu wani biyar ya baje yana tafsiri, wani kuma Ibo ne yana tafsiri, wani kuma Basayi ne yana tafsiri, wani Balarabe ne yana tafsiri. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibin, ba mu kasance masu azabtar da bayi ba hatta nab'asa rasula, sai mun tura manzo. Haka ne ko? To su dokokin Najeriya an baka jin turanci shikenan. Waɗanda aka ɗan yi su da Hausan ‘yan kaɗan ne, baka jin turanci baka karanta su, wannan su bai shafe su ba. Da aje a yi ta karanto maka dokokin kana ji, kai baka san su ba, kuma a kai ka aje a kule ka. To amma Allah matakin farko shine zai aiko manzo ya maka bayani. Zai aiko manzo ya maka bayani. A gaya muku ga aikin Allah, ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an shiga kabari an je an bisne bawa, za a tambaye shi waɗannan abubuwa da manzon ya zo da su. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Idan aka yi tashin alkiyama aka je aka tsaya a gaba ga Allah, duk wanda yake da complain, duk wanda yake da complain, Allah zai tambaye shi ce abin da ya sa ka a matsalan dama ba a gaya maka ba. Da kanshi zai ce Allah an gaya mu. Da kanshi zai ce Allah an gaya mu.
Gaya ma kuma sai ka tsaya ka karɓi hukunci. To bayan an gama hisabi, yanzu kuma an kai 'yan wutan bakin wuta, an kai 'yan wutan bakin wuta. To yanzu a ƙofar wutan su ma mala'ikun aka ce su sake tambayansu abin da ya kawo su wutan nan, dama an gaya musu ko ba a gaya musu ba? Za su ce an gaya musu.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Kar ka ɗauka kana jin karatu kawai ka tashi ka tafi. A'a, akwai ran da za ta tambayi kaji, sai ka ce kaji. Eh, kaji kaji. Idan ka ji, ka yi aiki da shi. Zaman ka lafiya, in ka ji, ka yi aiki da shi. Abinda baka sani baka je ka nemi ka ji, ka san shi, ka yi aiki da shi. Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa idh yatahajjuna fin nari. Allah ya ce lokacin da suke ja in ja a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai waɗanda suke raunana na waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya, sai su ce lil ladina istakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai wajen karɓar gaskiya, su jagorori manyan su kenan. Inna kunna lakum taba'an, mu fa mun kasance mabiya ne gare ku. Fa hal antum mugnuna anna nasiban minan nar, shin ba kwa wadatar mana da wani yanki na wuta ba? Ba kwa ɗauke mana wani sashin azaba ba? Ba kwa ma Allah bayani ya rage mana azaba ya ƙara muku ba, tunda ku ne kuka ja mu a ciki? Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha, sai manyan su ce musu ai dukan mu muna cikin wuta. Yaya wanda yake ciki kuma zaka ce ya taimake ka kai ma kana ciki? Ai wanda yake waje shine za a iya sa tsammanin zai taimaki wanda yake ciki. Inna kullum fiha, za su ce musu to ai mu da ku duka muna cikin ta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi. Wa qala alladhina fi nari, Allah ya ce sai waɗanda suke wutan sai su ci likazanati jahannam, ga masu gadin jahannama. Ba su ne yanzu muka faɗa a nan ba, wa qala lahum khazanatuha. Wa qala alladhina fi nari likazanati jahannama da'u rabbakum, sai su roƙe su ce ku roƙa mana Ubangijinku yukhaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana wuni ɗaya na azaba. To ‘yan wuta duka za su nemi wannan alfarman a wajen mala'ikun da suke gadin wuta. Jagoransu annabi ya ce shine Maliku. Ka roƙa mana Ubangiji ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Ƙalu, sai mala'ikun su ce musu, awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, wai manzanninku ba su kasance sun zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Jama'a kun ji? Ai kun ga irin tambayar kenan a bakin wutar.
Na'am. Na'am.
To har fa sun shiga wutar, har sun shiga wutar, Duk lokacin da suka yi cara suka nemi ɗauki, abin da ake gaya musu, wai matsalar da ta kawo ku wutan dama ba a gaya muku ba, ba a muku wa'azi a kanta ba.